Najeriya fa ɗan Najeriya ne, duk inda yake zaune gidansu ne. Ba wanda ya isa ya kore shi. To ina ka samu daman koran makaranta Ƙur'ani wai sai a mai da su gidajensu? To duk wannan rena Ƙur'ani ne da rena addini da rashin sanin girman Ƙur'ani da rashin sanin addini yasa ake yin haka. Mu ma masu karatun Ƙur'ani ƴan ƙasa ne, muna da haƙƙin ƴan ƙasanci. Allah ya taimake mu. Kuma abin da yake ɓata mana rai kake ji ana yayata Alƙur'ani ya riga ya gaya mana, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Wannan aya ita ta ba mutane tsoro musulmi. Wato Yahudu da Nasara ba yadda za a yi su yarda da kai sai sun ga sun same ka, ka bi hanyarsu. To ala kulli halin dai mutum ya yi karatu wajen Bature, ko ka ƙi ko ka so, lalle za ka ɗebi waɗansu halaye na malam, shi da yake Bature ne malam ɗinka. To sai aka tashi ga mu na Alƙur'ani, ga su su na wancan hanyar Nasara, shi ko Nasaran ba sa son musulunci, ba sa son musulunci, sai waɗansu suna da munafurci a cikin kafircin nasu, suna ɓoyewa kamar Ingilishi, ka ba kamar waɗansu Turawa masu bayyana ƙiyayya ba. To sai muka tashi da su, Nasara ya zo ya ci ƙasanmu, da ya ci ƙasanmu sai ya tadda mu iri biyu. Ga mu musulmi masu karatu, masu karantarwa, masu rubutu, ga waɗanda kuma suke suna nan ba sa karatu, ba sa karantarwa, ba sa rubutu, wataƙila ma ba su da zani, ba su da riga wataƙila. To da Nasara ya zo sai ya buɗe mana makaranta iri ɗaya. Aka ɗauki ‘ya'yanmu musulmi da ‘ya'yan waɗancan aka zuba su a makaranta. Tare suke karatu, wurinsu ɗaya, malaminsu ɗaya. Idan lokacin hutu ya yi, shi mai karatun boko wanda ba musulmi ya je gida ana sha'awarsa, ana sha'awar sha'aninsa duka gaba ɗaya. Shi ko musulmi wanda ya je karatun boko ya dawo hutu, "Tashi kai sallah, sai ka ce kafuri, tashi kai sallah." To irin wannan kalmomi suna ɓata masa rai, "Tashi kai sallah, sai ka ce kafuri, tashi kai sallah." To kamun ya gama hutun sai ya ji baya natsuwa, ana damunsa da waɗansu abubuwan da bai saba da su a makaranta ba. To in suka koma makaranta, wannan kafirin ya koma makaranta, shi ma musulmin ya koma makaranta, suna hira, "Yaya gida?" "Gida lafiya." Kowa yana ba da labarin abin da ya gamu da shi a gida. Sai ni in ka yarda in an sake hutu zan raka ka, zan raka ka garinku. Garin su ba a matsa mutane sallah. Shi kenan sai musulmi ya je garin abokin karatunsa wanda ba musulmi ba, sai je huta, ba mai zaginsa, ba mai matsa masa. Ita ƴar sallar da yake taɓawa a gida ma in ya je wancan wurin kila sai ya mance baya yi. To sai suka zama ga aboki ga ɗan uwa. An tambayi Balarabe, wai da abokinka da ɗan uwanka wa ka fi so? Ya ce, ɗan uwana in ya zama abokina. Ɗan uwana in ya zama abokina. To sai ya zama masu fita daga makarantun bokon suna da dangi iri biyu, ga ‘yan uwansu, ga abokansu. Kuma ka riga ka ji abin da Balarabe ya ce. To sai ya zama duk abin da sai abubuwan duk sai suka zama iri yadda barkete su ba sa son musuluncin, ba sa son karatun musulunci. Har musulmi shi bai san darajar musuluncin mutum ne ba a cikin su ya rayu ba, a wajen malaman su ne can da almajirai abokansa. Suka rena musulunci, suka rena malaman musulunci, suka rena sha'anin Qur'ani duka. Suna sa musu, suna sa mana suna malaman toka, malaman kwarkwata, malaman gindin bishiya, malaman kaza kaza, haka suna ɓata sunan mutane. Su kuma malaman almajiran musu ma suna ce masu karatun bokoko ga karatu ba sallah sai yawan zagin malam. Kowanne dai ana jifan juna. Sai aka ɗauki haka, aka tashi haka kamar ƴar gaba, ƴar gaba hakan nan. Sai dai wanda ya taso gidan malamai, kamar dokta da yake magana ɗazu ya ce babansa ya hana shi karatun boko. Babansa yana jin tsoron abin da Qur'ani ya ce, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Inna hudallahi huwal huda."